Gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da Amerika da sauran ƙasashe da ke kallon mu. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Mukan kawo muku shi da manya-manyan baƙi waɗanda suke jibantu da aiki, musamman na aikin gwamnati ko kasuwa ko kuma wasu kamfanoni da sauran magabata. Masu kallon mu, a halin yanzu muna tare da wani babban baƙo a cikin wannan shiri, wani babban DJ na wato kula da harkokin manoman shinkafa musamman a nahiyar Nijar, ko kuma in ce a tarayyar a jamhuriyar Nijar, wanda kuma a nan babban birnin Yamai, wato Niamey, babban birnin Nijar, wanda shi ne za mu tattauna da shi. Za ku ji daga bakinsa, za ku ji irin nasabi da kuma tsare-tsaren wannan wuri, wanda kuma shi ne Sa'idu Asman, wanda kamar za ku ji shi ne wanda ke hulɗoɗi da gudanarwa kuma babban darakta janar na gudanar da wannan hulɗoɗi a wannan wuri. Za ku ji sunansa da kuma irin abubuwan da suke gudanarwa a wannan wuri.
Wannan kamfani na ƙasar Niger wanda ke kulawa da harkokin shinkafa. Don ina muku godiya ƙwarai, ina yi ma talabijin Hausa Bakwai, ina kama musu girma ƙwarai, kuma muna muku godiya saboda wannan hanyar da za ku ba mu mu samu mu kwatanta ma duka duniya aikin da muke yi, abin da muke kawo a cikin ƙasar Nijar, abin da muke kawowa bisa ga hanya rayuwar talaka da duka ɗan ƙasa.
Masha Allah. To, masu kallon mu za su so su ji a wannan babban kamfani mai suna Ridu Nijar, wanda kuma shi ana noma na shinkafa. Za mu so mu ji da wane lokaci da wane lokaci manoma ke aiwatar da wannan noma, sannan kuma yaya kuke sarrafa ita wannan shinkafa ya zuwa hidda sa a wani wuri.
To, lalle aikin shinkafa shi na muke yi. Lalle mu zaman da muke bisa ga sunan ma'aikata ta gwamnati ce. Don aikin da ake shi na mu saye abin da talakawa suke hiddowa cikin ƙasa bisa ga hanyar shinkafa. Don wannan society ta mu ba ta shibka shinkafa. Me muna taimaka ma ma'aikatan shinkafa kamar bisa ga hanyar taki, mu sai taki mu ba da a raba ma duka ma'aikatan shinkafa don su yi unhwani da wannan takin ya zai musu kama abin da za ya sa shinkafa nan tasu ta ba da da kyau. Manna wajen ƙarshe abin da muke yi shi na sayan shinkafa da sun ka hiddo.
Don in mun ka saye ta wannan shinkafa, muna kawo ta cikin kamfaninmu.
Bayan sun noma.
Bayan sun noma, mun saye shinkafa wannan. Duk abin da ɗan ƙasa yake hidduwa cikin bisa ga hanyar shinkafa, muna zan sayan ta. In mun ka saye mana, muna da injoji, manyan injoji waɗanda suke gyara wannan shinkafa. In ka gyara ta, sai a sa cikin buhuna, sai mu kai ta cikin kasuwa ana saisuwa. Wannan da sun ka saida mana, su ma suna cikin wanda za su saye ta su ci, saboda mun yi mata gyara sosai yadda ya kamata. Voilà, haka abun yake, insha Allah.
Gwamnati ta shigo cikin al'amarin domin taimaka musu in sun noma kuma ku saya.
Yawa.
Kuma ku gyara shi yadda ya kamata.
Sadar ita wannan kamfanin da an ka shibka shi saboda kama ma'aikatan noma taimako ne, saboda in gwamnati ba ta yi wannan ba, za a zama mutane in sun ka noma sun ka samu abin, sai su rasa za su tahiya su sai suwa. Kenan an ka bar su ga wannan, sai ka iske wannan aikin da suke ba za a ci da su ba, saboda wasu za su saye shi da ƙananan kuɗi, su sai su saida shi da tsada.
Saboda sun noma shi ba inganci.
Yawwa, kenan za su saida shi cikin ba cikin rayuwa ta shi daɗi ba. Mai amma ga yanzu ya zama duk shinkafar da an ka noma yau suna samun waɗanda ga zakwa su ɗauke ta, mu ne ga zakwa mu saye ta cikin kuma girman cikin albarkata. Don ga yau in kun ka ɗauka yau, mutane, manoma suna jin daɗin wannan sosai, don saboda da muke sayan shinkafa ya zama nan ne bisa ga isa, amma yanzu ya kama muna tahiya har cikin ƙasa, cikin ƙasa tamu da mai, amma ya zama cikin wasu garuruwa, manyan garuruwa kamar kuɗuwa, kamar Gaya, mu ɗauka kama Dogon Dutse, abin da ya kama gaban nan duka, duk inda dai ake noman shinkafa yanzu muna taya can wajen, muna ganin manoman, muna sayan shinkafa gare su, kuma muna kawo musu arziki, saboda akwai garuruwa da yawa bisa ga wannan aikin da suke da ba su da kasuwa, amma saboda dalilin muna zuwa yau sai ka zo garuruwan nan, in ka zo ka iske, sai ka rance da Allah, kasuwancin da a gare su, wannan kasuwoyin da a gare su kamar sun yi shekaru da shekaru ne, alors que ba su yi shekaru shekaru. Mai zakon mu ce yasa wannan mutane duka yan garuruwa garuruwa su haɗu wuri guda su tsaye da kasuwancin su, don sai mu zo mu kuma sai kayan su da albarka. Kun ji yanda aikin namu yake.
To baya ga wannan noman shinkafa da al'ummomi ke yi, za mu so mu ji kafuwar wannan ma'aikata wadda gwamnati ta shigo ciki domin ta tallafa masu manoman. Za mu so mu ji daɗewarta.
To daɗewarta lalle, kamfanin Riz du Niger yana cikin kamfani na farin wanda an kafa cikin ƙasar ga tamu ta Niger. Amma in kun ka diba kun gani, tana cikin wanda sun kai kingi, saboda kun san an yi ta biyar lokaci lokaci zuwa crise crise iri iri da ta yi ta shigowa ta duniya. Don ka akwai abu da yara sun ka, amma ita Riz du Niger tana nan. Saboda mi? Saboda kamfani ne wanda yake shina cikin gimshikin wanda ga kama ma gwamnati, wanda ga kama ma talakawa. Kenan abana wanda yake kama babban arziki ne na ƙasa. Saboda mi? Saboda yana kama ma duka talaka inda yake, inda shi na noman ƙasa na, ya ci unhwanin noman da shi ka yi, ya samu abin da ya kamata ya yi. Hadarka ya zai mishi kamar kariya. Saboda an ka ce ana barin mutane haka nan, za ku ganin kun san duniya da take yau, ɗan kasuwa shi dai riba yake bida. To amma mu in kun ka ɗauka yanzu nan wurin, bisa ga ta yadda muke, ba riba muke aiki da ita ba. Abin da ake aiki da ita taimako, don mutane su samu wanda ga zakkuwa su sai musu kayansu. Saboda shine ga yau in an ka ɗauka kayan da muke yi da wanda ake taya a shigo da su cikin ƙasa, in ka diba kuɗinsu ba ɗaya ba na. Mu kuɗinmu yau inda muke sayar da duka shinkafanmu, muke sayar da buhuna buhuna, wannan ya yi shekara 20 yau ba a ƙara dala guda bisa ba. Kenan yanda wanda ya san da kuɗin shinkafa tun da yau shekara 20 baya har yanzu yau haka nan na ba mu ƙara dala guda bisa ba. Saboda shine mutane ya kamata su gane da unhwaninsu a barbarin shinkafa nan faɗi tana hita tana taya wani waje.
Mutane su ƙoƙarta da in an ka noma, dabar mutane su noma da yawa, kuma in an ka noma nan da yawa a biɗo mu, mu ga muna nan ko ina muna taya duk inda mutum yake, inda cikin Nijar ne, muna taya mu siyo wannan shinkafa tashi, paddy kenan nashi, mu zaka mu gyara shi saboda a samu duka 'yan ƙasa. Kuma kun san da ga yau zaman da muke, akwai program namu na ƙasa na shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da ya tsaida na nan zuwa shekaru kaɗan, abin da ya kama nan zuwa 2025 kenan, nan zuwa 2025 a ce Niger mun zama bisa ga hanyar shinkafa, a ce mun samu shinkafa yadda ya kamata ta isa duka ɗan ƙasa, har mu hidda ta waje.
To, a nan ya zo daidai da gabar da nake so in tambaya a nan. A jihohin Nijar sun kasance wajen jiha takwas ke akwai a wannan jamhuriya. Za mu so mu ji jihohi nawa ne suke noman shinkafa, kuma jiha nawa ne kuke taimaka ma domin tallafa mu?
Lalle jihohi na Nijar sai a ce babu jihar da ba a noman shinkafa Nijar. Surtout ga yanzu ga wanga lokaci da muke na program kin shugaban ƙasa. Ana nan yanzu gwamnatoci duka, duk inda ya kama, in kuka ɗauka ministan agriculture, minister kin commerce, duka suna nan suna ta ɗauka matakin ne na ya zama duk inda adda hili, duk inda adda ruwa, a samu a kawo talakawa su yi aiki saboda su ci unhwanin wannan. Ga yanzu akwai wurare da yawa wanda suke noman shinkafa. In kun ka ɗauka kamar yanzu abin da ya kama daga nan har Tillabéri duka noman shinkafa ake. Daga nan Yamai zuwa Tillabéri. In kun kama daga nan zuwa Gaya, in kun kama zuwa wajen Dogon Dutse, abin da ya kama wajen Geshame, Tsibiri, duka suna noma. In kun ka tai Maraɗi wajen Madarunfa, Zinder wajen Matameye, Diffa, Agadez, Tawa, duka suna noman wannan, duka ana noman shinkafa. Don sai a ce shinkafa wuri da yawa ake nomanta nan Nijar. Amma mutane gane ne abba shi ba, sai ana dibin kama tana ɗaukar lokaci. Shi kuma unhwaninta inda yake yahi ba a ce a bar wancan noma namu na da. Amma noman shinkafa yana da unhwani saboda ana iya shi kashi biyu zuwa uku cikin shekara. Waɗanda adda ruwa suna iya noman shi kashi biyu cikin shekara. Waɗanda ba su da ruwa sosai hakan, kama in ku ɗauka wajen Gaya, abin da ya kama su suna zuwa wajen uku, ko da suke hidda na ga damana da za su shibka. Yanzu suna cikin déjà noma na biyu. Kenan nan zuwa kwanan ga kaɗan za su fara hiddowa unhwaninta. Kenan kahin damana ta zo déjà suna shiga na uku. Don sai mutane su gane da noman shinkafa wallahi riba gare shi. Kuma yana ci da wanda ga yin shi, ya za ya ci da ƙasa kuma.
To za mu so mu ji yaya maganar taki. Shinkafa tana buƙatar, bacin ruwa, tana buƙatar a sa mata
taki. To lalle batun taki abu na wanda yake yana damuwa manoman shinkafa. Ba manoman shinkafa ba, duka dai manoma inda suke namu na Nijar suna da matsalar taki. Don abin da ya kawo wannan yaƙin na da ake yi na Ukraine. Kun san duka wani arziki na ƙasa daga can na cikaituwa. To sai ya zama wannan abin da ya faru yau, talaka yau in shi na son shi samu buhu guda na taki sai hidda wajen jika 30 na sefa. To in ka diba jika 30 na sefa yau ba kowa na adda shi ba. Don saboda shi ne ya kamata mu diba mu gani cikin halin da Allah ya yi mana a ƙana ya kamata takin nan kahin mu jira da a hito shi da wani waje, mu mu hiddo cikin ƙasarmu. Saboda shi ne nan gare mu nan société mu, kamfani namu wannan, muna nan mun sa ayi muna karatu bisa ga, ayi muna bincike bisa ga cawa ta abin ga taki wannan na shinkafa, taki na shinkafa. Voilà, wanda kamar an ka hidda shi ga shinkafa, me ya kamata a yi da shi? Tunda zubda na ya kamata a yi, amma yanzu mun sa an yi mu yi taki da shi. Wannan saltan muna iya amfani da shi, mu yi taki da shi. Yanzu abin da muke hidda gare shi huta muke yi, electricity.
Muna sa, muna da injoji Vala yana ba da huta.
Kuna sarrafa shi da injina.
Huta wannan ita ga sa mashin kin mun daga gyaran shinkafa suna amfani da shi. Manna wannan kingin in an kai ƙare wannan ya kamata a zuda shi, a ba mu zuda shi yanzu. Mun ka sa ana na ana diba muna a gani bisa ga wacce hanya ce za mu samu mu yi amfani da wannan abun. Sai an ka nuna mana kamar muna iya yin taki da shi wanda za a iya mai da shi cikin gonaki a sa ga ƙasa saboda ya ba da. Saboda shi ne kwanan nan muna nan da 'yan uwanmu na Najeriya, tunda ma kun san can wurin akwai kamfanoni da yawa da suke aiki wannan. Don ka za mu taya can mu gani ƙaƙana suke yi, mu kwaikwayo abin da suke yi, mu samu kashi nan wurin, saboda mu ma bayan shinkafa da muke kama mutane mu ka gudunmawa, gudun mawa ake cewa ko?
Gudunmawa, eh.
Eh, vala bisa ga hanyar taki.
Na gane.
Mu ma ya zama nan gare mu.
Kuma an dogara da ku akan noma kan taki.
Yauwa, yauwa, kuma ga taki za mu kawo bayan shinkafa da muke kawo don ka unhwani biyu
Kaga amfani biyu kenan. Ga shinkafa ta wadata, ga kuma taki ya zo.
ga taki. Ban da shi ma wannan na yi muku batun huta. Muna aiki da saltan abin nan cawan nan ta shinkafa, muna sa ana yin lantarki.
Da wuta. Na'am.
Ana yin lantarki. Don abana wanda yake muna nan muna experimentation, ana nazari bisa gare shi.
Nazari.
SQ yana iya ba da sosai yadda ya kamata na yalla mu kai wani wuri da za mu taya muna iya kamar ƙananan garuruwa muna iya ba su huta.
Su amfana da shi.
Yauwa, don kun gane duka wannan yana bisa ga hanyar shinkafa.
To DJ, mun gode ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To masu kallon mu za su so su ji ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ke da ɗimbin tarihi da kuma wato al'umma waɗanda ke cikin ƙasashe maƙwabta. Ma'ana matasan Nijar sukan je irin ƙasashe da suka shafi Najeriya da kuma Chadi da ƙasashe maƙwabta domin neman kuɗi. To yaya wannan tsari na wannan gwamnatin da ta ɓullo da shi na cewa matasa za ta rungume su su dawo gida, to ga noma ya samu. Menene wannan ma'aikata take da shi wajen nazari akan matasa na Nijar?
To, lalle ka mini tambaya ta ƙwarai, kuma babban tambaya ce wadda adda ma'ana. Lalle ga yau kin ga za ni ce muku kamar kamfani namu wannan yana cikin wanda ga yi ma samari matasa wuri sosai yadda ya kamata. Saboda me ce maka wannan? Saboda yau bisa ga tahiyar namu na sai da shinkafa yau mun samu mun kafa samari da 'yan mata cikin karce-karce haka cikin gari. Kowane yana zame yana da kamfanin shi ƙarami wanda shi ka sai da shinkafa.
Na'am.
Cikin wannan aikin da yake muna zuba musu riba da suke samu ciki, suna kawo mana kuɗinmu na shinkafa kuma muna ba su wata riba.
Na gane wata. Ikon.
Eh, bayan shi kuma bayan wannan akwai wanda kuma abin da ya shafa zuwa ga aiki namu na nan.
Na'am. Kukan nemi matasa.
Akwai mun ɗauki matasa ga yau kin ga abin da mun ka ɗauka suna kai wajen matasa abin da ya kama wajen suna kai wajen su 50.
50.
50 wanda suke nan suna koyan aiki. In Allah ya gwada mana a gaba in sun gane da kyau za su zama ma'aikata tsayayyunsu ko nan wurin koko suna ita su buɗa ma kansu su da kansu da kansu.
Ikon Allah. Dogara da kansu suma. Ikon Allah.
Eh, don sai in ce ke wannan aikin da muke muna kawo namu taimako ƙwarai bisa ga hayya ta bunƙasa
Don ya faɗaɗa a cikin ƙasa.
yauwa yara samari su samu su gane da lalle aikin gona abana wanda yake ci da mutum.
Su amfana su samu mafita.
Dan ga ai dibin kamar a ce a dole ci da sai aiki na cikin biro haka ko wani abu nan, a'a. Sadarka aikin gona yana ci da mutum, yana ci da kowa. Don saboda shi na muka son yara.
Kaga an koma su tantan tanti gona.
Yauwa, yauwa.
Matashi zai iya shiga Gaskiya ne, gaskiya.
Yanzu yara su gane da aikin su ne su ma. Eh.
To mun gode ƙwarai da gaske DG. Za mu so mu ji ire-iren wannan tsari na wannan wato kamfani. Za mu so mu ji ita gwamnati ta yi haɗin gwiwa da wata ƙasa maƙwabciya da dangane da wannan hulɗa ta shinkafa.
To, Muna hulɗa ƙwarai da ƙasashe duka na duniya. Duk wanda ya ce yana zuwa ya lalle ya kama muna bisa ga wannan tahiya, lalle muna karɓar shi da hannu biyu. Sai in ce muku kamar bisa ga abin da ya shahi yau aikin shinkafa, lalle muna da mutane da yawa, ƙasashe da yawa waɗanda kowa na ƙoƙari ya zaka ya kawo gudunmawar shi, saboda wannan alkawali da shugaban ƙasa namu ya ɗoka na ya zama nan cikin Nijar nan zuwa 2025 a ce shinkafa ta ishi kowa, ta kai kowa na da cikin gidan shi, ta wadata. To wannan lalle abu na alkawali ne wanda ya samu karɓuwa ga duka makwabtanmu, zuwa ga abin da ya kama zuka ƙasashe na nesa gare mu, suna ta kawo taimakonsu. Za ku ɗauka ma kama cikin sati wanga da wuce, ai kun gani Premier Minister kinmu ya yi tahiya Senegal tare da ministocin shi duka, an ka da su can wurin. Ba wani abu ne ba, saboda bisa ga tahiya aikin gona ne. To cikin aikin gonakin nan da an ka sun ka su yi magana, akwai magana shinkawa ciki, kuma shinkawa tana wuri babban wuri bisa ga shawarar da an kai. Saboda shi ne nake cewa ke abana wanda yake ya gamshi duka ƙasashe waɗanda muke hulɗa da su.
To za mu so mu ji shi wannan inganci na wannan noma. Za mu so mu ji akwai wani tunaninku na ganin cewa kun ƙara wato daraja wannan shinkafa baya ga wannan tunanin da kuke yi?
To, shi shawara tana da kyau. Abin da muka gani bisa ga tahiya wannan na noman shinkafa shine na mutane su gane da albarka ga shinkafa. Tana albarka ƙwarai Fiye ga noman namu da muke na da wannan.
Fiye ga wani noma.
Don ita nomanta yana da amfani zuwa wajen kashi da yawa. Kaga dai ba so da ake nomanta cikin shekara ba, a jira a ce sai in damuna ta zo ake nomanta.
Kaga ba su ɗaya ba kenan.
Kuma bayan shi an ka noma ta, ana samu a hiddo cikin shinkafa na abu da yawa wanda ga amfanin mutane. Saboda shi ne mun ka ce abin da yake da kyau yau mutane su gane, a samu duk inda an ka san akwai hili na ƙwarai, balle muna da shi hili yau Nijar. In kun ka ɗauka yau abin da a gare mu yau na girman ƙasa ya ishe mu mu noma ma kanmu, mu ci da kanmu, har mu ci da Afirka, saboda muna da hili na ƙwarai, saboda muna da ruwan ƙasa. Kuma ga mu da wagga isa da agare mu, in kun ka ɗauka tana gitta Nijar bisa ga hili da yawa. Don tana biya garuruwa da yawa. Kenan muna iya wannan aikin ba kaɗan ba, shi ka muna arziki na cikin ƙasa. Saboda yanzu in an ka diba aka gani fa, matsaloli na duniya yawa gare su. Kenan mutane ya kamata su gane da arziki ka biɗo shi cikin ƙasar ka, na kamata ka gina shi, ka hiddo shi cikin ƙasar ka, yayin maka unhwani bisa ga sai ka ta wani ka biɗo shi. Muna iya yau zaman da muke kakka mu hana ma shinkafa ta shigo mu in mutane sun ka aikinta. Amma ga yanzu dole na zan barin duka mutane su ta kawo, saboda mi? Saboda abin da ake noma bai isa mu ba sosai. Saboda shi na don shugaban ƙasa ɗauki wannan alkawali, ya ce duk 'yan ƙasa mu tashi a noma wannan shinkafa, a yi ta wanda nan zuwa 2025 a ce ke shinkafa ta bunƙasa Nijar sosai da ya kamata, har mu hidda ta mu kai ta ƙasashe na dabara gare mu ko duka a international. Voilà.
To a ƙarshe za mu so mu ji a menene kiran ka musamman ga al'ummar Afirka gaba ɗaya da kuma mutanen Nijar a ko'ina suke a doron ƙasashe.
To, kiran da nake yi na farin da sai in ce a ci abin da muka noma, mutane su ci abin da muka yi cikin ƙasarmu, ya yi lahiya. Tun da yau mutane suna gani bisa ga réseaux sociaux abin da ake nuna, sai ka nan wurin an gwada maka abin da kake ci ga dalilin da ya hito, ga matsalar da aka gare shi. To ita kuma wagga shinkafa ta mu nan na muke hidda ta. Ana sa mata hankali da kyau na a hiddo abin ƙwarai saboda lahiyar mutane.
Kenan ba daidai ba ne a ce mutane su zo su dangana da abin da ga hitowa wani wanda baka san da inda ya hito ba, baka san wanda yi shi ba. Kenan akwai ciwo iri-iri da yake ratsa mutane bisa ga hanyar abinci. Saboda shi ne nake kirari, nake mutane kirari su yarda da abin da muke cikin ƙasarmu kuma a saye a ci. Saboda yau wannan society kin in an saye na taka girma, in ana sayan abin da take yi na take ƙara gaba. Kenan yau ya kamata a yarda da abin da muke yi, mutane su yarda da abin da suke cikin ƙasarsu, shi ke da kyau. Bayan shi kuma sai in ce ina ma kirari duka 'yan uwa na ƙasashe da a kusa ga Nijar su kama muna duka. Abu na arziki ne wanda iya samu cikin ƙasa guda za ya shahi kowa, za ya shafi kowa. Yawwa, don abu na wanda yake yau kan muna kuka ɗauka da mu da Najeriya yau, abu da yawa sai ga an ɗauko shi an kashi nan saboda ba mu da shi, kuma dole namu mutaccen mu sai mun gane mutaccen mu sai da mu ta wani wuri. Saboda shine mutane ya kamata a ba da hannu, shugabanninmu duka yadda su muka ga suna yi, suna haɗuwa lokaci duka ana shawara. To mu ma abin da ya shahe mu wajen hanya noman zamani, ya kamata mu ma mu biɗa mu gani cikin ƙasashe wannan da a tare da mu, eska akwai wanda ke aiki kamar irin namu. In akwai wanda ke irin shi wannan, sai mu gewa mu tai kusa gare su mu gani, mu kwaikwayo abin da suke yi na ƙwarai, mu zaka mu kana cikin ƙasar mu saboda mu ci gaba. Bisa ga wannan ne yanzu kun ga muna da partenaire yau waɗanda muna hulɗa da su ƙwarai. In kuka ɗauka kamar Najeriya haka, muna da kamfani wajen biyu wanda suke aiki na shinkafa. Kwanan ga insha Allah, Allah ya gwada mana, muna gewa wajen su saboda mu taya mu gani abin da suke yi bisa ga wannan hanya, mu ma mu samu mu kwaikwayo abin da an na ƙwarai mu zaka mu kashi nan gare mu. Ala.
To mun so mu ji kiranka ga matasa, musamman ganin cewa wannan yunkuri da gwamnati ta yi yana da amfani musamman ga matasan ƙasar Nijar.
To, shi dai wajen matasa abubuwa nake cewa su gane da aiki na biro ba shi ɗaya na aiki ba. Duk aiki iya zama yana ci da mutum, to shi na ya kamata a yi. Don noma babban arziki ne. Kenan ya kamata ko da mutum in ba ka iya kai ɗaya haka, kuna iya taya ku yi association, ku yi GIE, groupement haka, sai a haɗin gwiwa, sai a zo a yi créer wata structure haka, yan groupement, sai ku tai ku yi aiki, ku samu wuri. Tunda yanzu in kun ka ɗauka akwai aiki da gwamnati na take nan tana yi bisa ga isa wannan, za a hidda hili da yawa ba kaɗan ba.
Kamar in matasa suka haɗa kai sai su zo a ba su
sai su zo a ba su wurin nan su tai su yi aikin damana, su yi aikin rani da na damana, suna samun su hiddo arziki sosai yadda ya kamata, su zo su sai suwa, su ci da kansu, su ci da wasu. Don abana wanda yake kama aiki ne mai arziki, aiki ne wanda yake bai kariya. Don shi na aiki wanda sai ka tahi ka yi lokacinka, ka tahi ka bar naka, sai ya zaka shi in da shi kamar gado. Tun da kamar aikin gona ne yau, gonakin da mun ka tara yau, kakin nan muna son ka bar su, mun uwaye sun ka zo sun ka bari hakan gana shi ma noman shinkafa in ana yin shi baya kariya. Voilà.
To mun gode ƙwarai da gaske, DJ, da wannan gudunmuwa. A ƙarshe za mu so mu ji tashar Hausa Bakwai TV da ta kawo maka ziyara da ke birnin wato Kamaru a garin Duwala. Me za ka ce ma wannan tasha ta?
To, wannan tasha sai in ce ina mata godiya ƙwarai, kuma muna roƙon Allah Ubangijin Allah ya kama ma wannan shankin ya zama duka cikin ƙasashe namu na Afirka, ya zama ana kallon sosai yadda ya kamata, saboda shan ce wadda take yau in an ka diba an ha gani take nan tana tura saboda arzikin Afirka ya bunƙasa. Don saboda shi ne nake ma duka Africain, parce que ba ni cewa Nigerian ko abin sai dai in ce Africain, nake musu kirari na su yarda da abin da Africain suke yi. In wata shawara ce ba ta huce abin da muke hidduwa nan cikin kamar tashoshinmu, su ne an na gaskiya. Wancan duka suna nuna mana abu da wanda na hita hanya yaran mu za su ɓaci.
A larke wanga shanuni namu, shanuni ne na musulmi, shanuni ne na 'yan ƙasa. Kenan ba su yin abin da za ya zakwa ya kawo mana lalantaka cikin ƙasashenmu. Don saboda shi ne nake son mutane su dangana da abin da shanuni namu suke kawowa, abin da suke yi, a dangana da shi, a ba da ƙarfi gare shi. Saboda in kun ka ɗauka su da kansu, wuri ne wanda yake samari ne ke aiki wurin nan, wuri ne wanda yake ma'ilamta na ga aiki wurin nan. Kenan wuri ne wanda yake yana ci da wanda suke yin wannan aikin. Don ka kirayi na nake ma kowa da kowa a ba da ƙarfi ga wannan kamfanonin namu.
To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, tare da babban DG na noman shinkafa na garin Niyami a jamhuriyar Nijar, wanda kuma shine daraktar janar, Alhaji Sa'idu Usman, wanda ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa, DG. To masu kallon mu, a madadin dukkanin wanda ya kawo muku gudunmuwa aka kawo wannan shiri, ne Musbahu Abubakar da ke cewa mai da lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya, a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa.